من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Ci gaba da karatun tafsiri, har yau muna aya ta 70 zuwa 71, inda Allah ke cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم، والله عليم حكيم.
Ahsanta wa barakallahu fik. Har yau muna cikin wannan aya da Allah ke cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lam Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. Allah ke cewa: ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa ma wayanda suke hannunku na fursunonin yaƙi ko fursunonin yaƙin da suke hannunku, ka gaya masu, ka ce masu: in ya'lamu Allahu fi qulubikum khaira, in Allah ya san zukatanku akwai alkhairi cikinsu, zukata ne kyawawa, to yu'tikum khairan, zai mai maku da alkhairi, mimma ukhidha minkum, daga abin da aka karɓa gare ku na fansa. Kenan abin da kuka bayan na fansa, in dai Allah ya san zuciyarku akwai niyya kyakkyawa a cikinta, to zai mayar maku da wannan abin da aka ka ansa gare ku. Sannan ƙari akan wannan, wa yaghfir lakum, kuma Ubangiji ya gafarta muku. Allahu ghafurur rahim, kuma lalle Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Wa in yuridu khiyanataka, idan sun yi nufin ha'intarka akan wannan al'amari na karɓar fansa ɗin, manufarsu sun sanya yaudara a ciki, ba Allah suke nufi da wannan ba, to faqad khanu Allah min qabl, sun ha'inci Allah kafin yau, fa amkana minhum, kuma Allah ya ba da dama a kansu, aka kama su a matsayin fursunonin yaƙi, aka kuma zubar da jininsu. Allahu alimun Hakim, kuma lalle Allah masani ne kuma mai hikima ne. Malam ke cewa, Imam Sa'adi rahimahullah, wa hadhihi nazalat fi asra yawm Badrin. Wannan aya ta sauka a fursunonin yaƙin da aka kama a ranar Badar.
Su ta sauka tana bayani a kansu. Wa kana fi jumlatihim al-Abbas amma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu akwai Abbas, wanda yake ammi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma talaba minhu al-fida, lokacin da aka nemi fansa gare shi, aka ce ya ba da fansa da ya zama cikin ribatattun yaƙi, idda'a annahu muslimun qabla dhalik, ya ce shi ai ya musulunta kafin yau, amma kuma ka musulunta kuma ka biyo ayari an fito da kai a zo a yaƙi Allah, a yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zai fitar da kai? Don haka falam yasqutu anhu al-fidya, ba su saryan masa da fidiya ba, suka ce dole sai ya bayat. Don haka babu wata wata, dole ya ɗauki wannan fidiya ya bayat don ya tsiratar da kansa. Fa anzalallahu ta'ala jabran li khatirihi, sai Allah ya saukar da wannan aya don ya ɗaura karayar zuciyar shi. Abin da ya bayar in ya karaya ma, to ga Allah na ƙoƙarin ɗaura zuciyar shi, ko Ubangiji ya ɗaura zuciyar shi da wannan aya da muka ci. Wa man kana ala mithli halihi, da duk wanda yake ma da irin halinsa, wanda manufarsa Allah, ko ya ma musulunta amma ya shiga cikin wannan, to shi ma ga aya, ga hukuncin Allah akan shi. Sai Allah ya ce: ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, qul liman fi aydikum min al-asra, ka ce ma wayanda aka kama a matsayin fursunonin yaƙi, in ya'lamu Allahu fi qulubikum khaira, in dai Allah yana nufin ya san a cikin zukatanku alkhairi, domin Allah shi ya san abin da ke cikin zukata, mu ba mu san abin da ke cikin zukata ba. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. In kun ɓoye ko kun bayyana abin da kuke ke cikin zukatan ku, shi Ubangiji ya sani. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah shi ya san na ƙwarai daga maɓannaci. Saboda haka Allah shi ya san abin da ke cikin zukatanku, kuma shi ke hukunci da abin da ke cikin zukata. Mu san abin da ke cikin zukata ba, mu muna aiki da abin da yake zahiri ya bayyana gare mu. To saboda haka yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, zai ba ku alkhairi daga abin da aka karɓa gare ku, ay min almal, da dukiya, bi an yuyassira lakum min fadlihi khairan wa akthara mimma ukhidha minkum, ta yadda Allah zai yassare maku, ya buɗe maku falalolinsa na alkhairi da fiye da abin da aka karɓa gare ku. Sai zama kun samu, Allah ya lunka maku, ya mai muku da alkhairi. Kuma abin hakan ya faru. Mun ji yadda Abbas radiyallahu anhu, ko kamar yadda za mu zo mu ji yadda Abbas suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka samu wata dukiya ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaghfir lakum, kuma Allah ya gafarta maku, dhunubakum, dhunubanku, wa yudkhilakum aljanna, kuma ya sanya ku gidan aljanna. Wallahu ghafurur rahim, kuma lalle Allah mai gafara ne, mai jin kai. Imam Sa'di rahimahullah yake cewa: wa qad anjaza Allah wa'dahu lil Abbas wa ghairi. Lalle tabbas Allah ya zartar da alkawalinsa ga Abbas amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma waninsa. Fa hasala lahu ba'da dhalika min al-ma'i shay'un kathira, shay'un kathir. Sai ga ya samu dukiya bayan wannan ba da wannan fansa, ya samu dukiya mai yawa. Hatta innahu marratan lamma qadima ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam malan kathira, hal wani lokaci an zo manzo sallallahu alaihi wasallam da dukiya mai yawa. Atahu al-Abbas, sai ga Abbas ya zo manzon Allah cewa ya bashi. Fa amarahu an ya'khudha minhu bi thawbihi ma la yatiqu hamlahu. Manzo Allah ya ce: ɗiba da kanka, ɗibi abin da zai ishe ka. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, har ya kasa azawa. Ya kuma kira manzo Allah, ya ce: manzo Allah, zo azani. Manzo Allah ya ce: ho ho, bayin azaka, duk da amin shi ne, amin ka ne ni, amma manzo Allah ya ce: a'a, nan dai ban tare da kai. Manzo sallallahu alaihi wasallam bi aza shi ba. Fa akhadha minhu ma kada ya'jiz, ya ɗauki abin da bai iya ɗauka, an hamlihi, har sai da ya rage, ya rage, sannan ya menene ya iya ɗaukat abin da zai iya ɗauka.
Sannan ya tafi, manzo Allah yana ta kallo ne yana mamaki yadda dan adam ke son dukiya. Har ya ɓace, manzo Allah na kallo ne yana mamakin shi. To wannan ire-iren su ne Allah ya saukar da wannan aya don su. Sai Allah ya ce wa in yuridu khiyanataka fi sa'i li harbika wa munabazatika, idan suna nufin da wannan ba da fansa manufarsu kai kawo ne a wajen yaƙakka, shiri ne ta hanyar ya za su yaƙe ka, manufarsu shirya ya za su yaƙe ka da kuma su yi fito na fito da kai, to ba su isa ba. Faqad khanu Allah min qabl. Sai Allah ya ce, mala ya ce falyahdharu khiyanataka, su ji tsoron kha'intarka, domin fa innahu ta'ala, domin shi Allah madaukakin sarki qadirun alaihim, mai iko ne akan su, wa hum tahta qabdatihi, suna ƙarƙashin jimkar Ubangiji. Saboda haka kafin su kawo gare ka, Ubangiji na iya kama su, ya kama ɗigarsu, ya kama Lagos, ya kama lakkarsu. To saboda haka ko da sun yi niyyar wani abu, ka ƙyale su, kamar yadda Allah ya ce can niya a ayar da ta gabata, wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. In sun karkata sun zo sun ce a zo a yi sulhu, kada ka damu, yi sulhun, kakka damu. Fajnah laha wa tawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Shi Allah na son masu dogaro gare su, ka bari ga yadda Allah zai yi da su. To haka ma nan wajen ba da fansa, in wata manufa gare su, shi ma ka yadda su ba da fansa ɗin. Wa in yuridu khiyanataka faqad khana Allah min qablu fa amkana minhum, Allahu alimun hakim, ay alimun bi kulli shay, Allah ya san komai. Hakimun yadau al-ashiya'a mawadi'aha, Allah na aza komi inda ya cancanta aje shi. Wa min ilmihi wa hikmatihi, yana cikin ilimin Ubangiji da hikimarsa, an shar'a lakum hadhihi al-ahkam al-jaliyya, yanda Ubangiji ya sanya muku wayannan hukunce hukunce kyawawa wayanda suke a bayyane kamar rana lokacin hantsi, kuma jamila, hukunce hukunce kyawawa. Duk wanda ya yi amfani da yanga hukunce hukunce, za ga yana al'amuran suna tafiya gwanin ban shawa, saboda musulunci kyakkyawa ne ko kuma yana da tsari kyakkyawa. Inna Allaha jamilu yuhibbul jamal, Allah kyakkyawa ne, kuma duk abin da zai sa za ga kyakkyawa ne, domin shi na son kyakkyawa. Sannan wa an takaffala bi kifayatikum sha'anul asra, sannan kuma yana cikin abin da Ubangiji ya yi takaffala, shi ya ɗauki nauyin al'amarin sha'anin wa'annan fursunonin yaƙin, wa sharrihim, da kuma sharrinsu, in aradu khiyana, in suna nufin menene ha'inci a cikin wannan al'amari da suka yi, to Ubangiji ya isan maka. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Allah ya isan maka ya zama maka majibincinka, kuma ya isan maka ya zama mataimakinka. Na'am, innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Na'am, ahsant, barakallah. Allah ke cewa innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. Allah na ba mu labarin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, darajar su da kimarsu. Almuhajiruna wal ansar, daman su ne mataki na farko, babban aji ko class na farko, first class, shine menene? Almuhajirun, su suke da matsayi na farko. Sannan masu bi masu su ne menene? Al'ansar. Babu irin muhajirun, sannan babu irin al'ansar. Mataki na farko shine muhajirun, na biyu su ne al'ansarawa a wajen maratibus sahaba.
Babu martaba da ta kai irin Allah ya ka muhajiri, babu wannan martaba. Sannan babu martaba da ta kai ayyuka ba ansari, ita ce martaba ta biyu. To Allah ke ba mu labarin wa'annan mutane. Allah ke cewa innal ladhina amanu, lalle wa'anda suka yi imani da Allah, wa hajaru, sannan suka yi hijira. Sifa su ta farko imani, sifa ta biyu kuma ita ce hijira. Sannan wajahadu bi amwalihim, suka yi jihadi da dukiyoyinsu, ita ce sifa ta uku. Sannan wa anfusihim, da kuma dukiyoyi da kuma kawunansu, kaga sifa ta huɗu kenan. Walladhina awaw, kaga sifa guda huɗu ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam almuhajirun ko? Sai kuma sifan Ansarawa, walladhina awaw wa nasaru, da kuma waɗanda suka ba manzon Allah wurin zama, suka tattara manzon Allah bayan an yi ƙoƙarin kashe shi. Mutanen Makka sun haɗu kan kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba manzon Allah labari, ya umarce shi da yin hijira. Manzo sallallahu alaihi ya yi hijira, ya bar garin Makka ya koma garin Madina. Mutanen Madina suka karɓi manzon Allah hannu biyu biyu, suka ba shi wurin zama. Kowa na gurin ya saukar da manzon Allah a gidansa. Shi na sa kowa ya hito yana taron manzon Allah, yana jawo taguwar manzon Allah sallallahu alaihi manzon Allah zo ka sauka, zo ka sauka nan. Manzon Allah na ce masu a'a, da'uha fa innaha ma'mura. Manzon Allah na ce su ƙyale to ƙyale wannan taguwar tawa, an umarce ta akwai inda za ta tsaya ta sauka. Ta je can wata gona ta wasu marayu ta sauka can, ta durƙusa a can. Sai manzo Allah ya ce nan ne aka umarce ta, kowa ya haƙura, gada wani ya ga ba a sauka gida ne ba, Allah ne ya zaɓi inda za ta sauka, sai sauka a wannan wajen. To saboda haka bayan haka kuma bayan wa nasaru, suka taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sabon manzan Allah. Allah ya ce to wa'annan ulaika ba'dhum awliya'u ba'd, sashen suna ƙaunar sashi, sashen su menene na ƙaunar sashi. Allah ya taba mu labarin wannan, sashen suna son sashi, suna ƙaunar sashi, kamar yadda muka yi tanniya ruhama'u ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum adillatan 'alal mu'minina 'izzatan 'alal kafirin. Suna da tausayin junansu, suna ƙaunar junansu. Saboda haka kowa mun san hadisai da yawa da suke nuna ukhuwa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ba taɓa soyayya irin ta ba. To saboda haka ba'dhum awliya'u ba'd. Sannan wallazina amanu wa lam yuhajiru, da kuma waɗanda suka yi imani amma ba su yi hijira ba. Ga ya sun karɓa kira na musulunci amma ba su yi hijira ba, suka zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare da sahabbansa. To saboda haka malakum min walayatihim min shay, ba ku da wani abu na jibintarsu hatta yuhajiru, har sai sun yi hijira, sun ba inda ba su iya addini mai kyau zuwa ga inda za su yi addini mai kyau. Domin hijira wajibi ce, kamar yadda za mu zo mu ji, hijira ba ta yankewa. La tanqati'u al-hijra hatta tanqati'u at-tauba, wa la tanqati'u at-tauba hatta tatlu'u ash-shamsa min maghribiha. Haka manzo Allah ya ce, duk inda baka iya addini mai kyau, baka samun yin sunna, baka samun zama da kyau ka ambaci Allah, ka yi zama kana da ɗabi'u irin na addini, to wajibi ne ka bar wajen, ka tashi wajen. Hijira ba ta yankewa har sai rana ta hito daga yammaci, ta hito daga mahaɗarta, to nan ne tuba ke iya, ko ake cewa hijira ke yankewa. Amma har yau har gobe, duk inda baka iya addini ba dole ba ne sai ka zauna wajen. Mataki ne na anguwa, ko mataki ne na gari, ko mataki ne na ƙasa, ko ma wani irin mataki ne, in dai baka addini isasshe a wajen sai ka tashi ka bar wajen. To saboda haka ƴan uwanka mumine ba za su jibince ka ba sai ka yi hijira ka koma cikinsu. Kuma rashin hijira fitina ce, musamman ga inda ba a samun yin addini. Ai mun ji Allah ya ba mu labarin cikin suratul Nisa, Allah ta innal ladina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum. An ce lalle wa'inda suke mala'iku tawaffahum mala'ikatu, mala'iku suna karɓar rayukansu.
Suna masu zalunta kansu. To mala'iku za su ce masu, suna ba su kashi, suna marin huskokinsu, suna bugun bayansu, suna ce masu, wai fi makuntum, me ya faru ne kuka shiga cikin wanga bala'i ta wurin karɓar rai, kafin ku shiga cikin kabari, kafin ku je hilin alkiyama, me ya faru ne? Fi makuntum? Sai su ba da rubabban hujja, raguwar hujja. Mecece raguwar hujja? Sai su ce kunna mustad'afina fil ard, ai mu wallahi inda muke ba iya addini, ba iya sallah da kyau, ba iya azumi da kyau, ba iya kaza da kyau. A'a, to mala'iku to sai musu za su yi mi za su ce masu? Alam takun ardullahi wasi'a? Kai ce masu halan kai mahaukaci ne, baka san alam takun ardullah ya kasai Allah ai yalwatatta ce. Alam naj'al al-arda kifata, ba ga ƙasa na isassa ba, fatuhajiru fiha, me yasa baka yi hijira ka koma inda zaka yi addini ba? Allah ya ce duk wanda ya komawa inda zai yi addini mai kyau, to fa ulaika ma'awahum jahannam, makomar shi wuta. Makomar shi menene? Wutar jahannama. Kuma duk wanda ya shiga wutar jahannama, Allah ya ce wa sa'at masira, makomar shi ta yi muni. A ce yau ka ƙara wannan rayuwa da wani kuncin da aka cika da rashi kaza kaza ya ma yawa, Allah ya kare mu, a ce kuma yau ka faɗa cikin wutar jahannama. Ubangijin da ya halicci wuta ya ce a gaya ma makomar shi ta yi muni, duk wanda ya kare ya shiga wuta. To saboda haka dan uwa, duk inda baka addini mai kyau, a kowane irin mataki ne Allah ya kai ka, to yi ƙoƙari ka bar wurin. Domin kamar yadda ake cewa dami duna dini, ko ba haka yake cewa ba? Dami menene? Duna dini. Ka zubar da jini na, amma dai ban da addini na. Zubar da jini na ba komai, amma addini na na nan na riƙe shi. Shine dami duna dini, dami duna dini. Rasa jininka, rasa dukiyarka. Ji sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar radiyallahu an, mi ya zo da shi? Duk ya baro dukiyarsa da iyalansa da kowa, babu wani abu da ya zo da shi. Haka suka tabaro kayansu. Ai wannan yana cikin abin da ya sa sahabbai suka ce bari a je a taro ayarin Qurayshawa da fito daga Sham don a rage zahi, don a rage zahi, saboda sun baro dukiyoyinsu. Ka je yadda Allah da kanshi ya ce sun baro dukiyoyinsu, sun baro dukiyoyinsu. To saboda haka ba su da wani abu sai sun baro, illa kawai wanda yake da wani ragowa, in yana da wata ma ragowa, sai Allah ya ce illal mustad'afina min ar-rijal, sai wanda bai da wata dubara, mai rauni, kilan ya tsufa, bala'in ko da ya zo mashi na hana shi addini, ya riga ya tsufa, babu yanda zai yi, bai iya tafiya daga nan zuwa garin da zai iya samu ya tsira ya addini, yana iya mutuwa sama hanya. Ko kuma mace wadda ba inda za ba ta dubara yana za ta iya kai kanta inda za a ta iya addini, ko kuma yara ƙanana, su da suke da wannan. Su wa'annan fa ulaika asallahu an ya'fu anhu wa kana Allahu afuwan ghafura. Shi kuma Allah mai afuwa ne, mai gafara ne. Kenan duk inda ka san baka addini mai kyau, wajibinka ne bawan Allah ka tashi ka je inda za ka yi addini ingantacce wanda Allah ya yarda da shi. Saboda haka ba ku da wani abu akan sai sun yi hijira sun koma inda musulunci yake. Wa in istansarukum fid din, in sun nemi taimakon ku a ɓangaren addini, fa alaikum an-nasr, kuna iya taimakon su. Sai ga wayanda kuke illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai ga wayanda kuka riga ku yi alƙawari da su cewa tsakanin ku da su babu yaki, to wayannan ba za ku taimake su ba a yaƙe su, saboda kun riga kun yi alƙawari. Akwai alƙawalin aje yaƙi zuwa wani lokaci tsakanin ku da su. Wallahu bima ta'maluna basir, kuma Allah yana kallo abin da kuke aikata. Allah ya sanya muku ido, ya san duk abin da kuke aikata. Malam ke cewa wannan aya hadhi aqadu muwalat ko muwalatun wa muhabbatun aqadaha Allah bayna al-muhajirin alladhina amanu wa hajaru fi sabilillah. Yake cewa wannan aqadu muwalatun, kulla jibinta ce da kuma soyayya, aqadaha Allah, wadda Allah ya kullata da kanshi tsakanin muhajirai da Ansarawa. Bainal muhajirin alladhina amanu, tsakanin muhajirai da suka yi imani, wa hajaru, sannan suka yi hijira fi sabilillah, don addinin Allah ya ci gaba.
Ya yadda ya bar duk mata nai, ya yadda ya bar gida nai, ya bar zuriya tai, ya bar duk wani abin da ya mallaka. Domin mi? Don hanyar Allah, don addinin Allah ya shida. Wa taraku awtanahum, suka bar gidaddajinsu, li ajalil jihadi fi sabilillah, don ɗai jihadi kan addinin Allah ya zama ya tafi, ya zama an gyara ƙasa, an shige da tauhidi, an shige da da'a zuwa ga Allah a cikin ƙasar, ya zama shi ne manufar shi. To alaƙa ce Allah, ai uwantaka ce Allah ke haɗawa a cikin wannan aya. Wa bainal ansar, da kuma al ansar alladhina awaw rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ashaba, da suka karɓi bakuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa. Mutum ya kai yana da mata biyu, ya ce kalli wadda ta maka cikinsu, in sake ta yin aura, kai ka aura. Sai ka ji abin kamar tatsuniya. Wallahi malam, sai ka ji kamar abin tatsuniya, kuma wallahi ta faru. Wani ya raba dukiya ta biyu, yana 100,000, ya ce to kai 50, ni 50. Ya ce ga gida na nan 100 by 100 ne, kai ɗauki 50, ni in ɗauki 50. Hakan fa duk ya faru. Shi na sa Ibnu Taymiyya ga la kana wala yakunu, ba a taba irin su ba, ba a samu irin su. Shi na sa in ka cire annabawa babu mutane irin su malam, ba a taba mutane irin su ba. In ba tsinanne dan shi'a ba, shi da yake ganin ba mutane ba ne, shi da yake hasara ce, hasirar duniya wal akhirah, yayi hasarar duniya, yayi hasarar lahira. Amma wa'annan mutane haka iya irin su. Ni yanzu ne in cire ₦1000 in baka ma, ai ina ganin sai da gaske. Alal misali, ba ƙaramin mai imani wata ɗauki ₦1000 ya baka yanzu ga halin gada ake ciki. Saboda talauci ya sa mutane rowa. Dama wani bi akwai yan rowa, sannan kuma ga an haɗa da faɗuwa ya zo daidai da zama, in ji Bahaushe. Faɗuwa ta zo daidai da zama, taimako ya yi ƙaranci. Kana kallon ɗan uwanka cikin wani hali, amma ba ka iya taimakon shi sai ya roƙa. Saboda Allah, a ce ɗan uwanka ka san halin da yake ciki, duk mun san halin da yan uwanmu suke ciki, duk mun sani malam. Ka san ofis ɗin da ka aiki, kana iya sanin abin da ka ansa. Ka san ofis ɗin da yake aiki, kana iya ganowa, ka san yadda yake, ka san gwargwadon taimakon da ke buƙata. Sai na je na maka kuskus. Ai Allah ya ce lissa'ili wal mahrum, lissa'ili madha wal mahrum. Da wanda ya tambaya da wanda ya haramta maka ne tambaya, duka ka ba su. Akwai wanda an ka ce la yas'aluna nasa ilhafa. Ma'anan la yas'aluna nasa ilhafa shine la yas'aluna nasa bil kulliya, kwata kwata bai iya yadda ya tambayi wani, ba ka iya gano buƙata ta. Sai dai can baka rasa ba, ta'rifuhum bi simahum, za ka iya gano wanda lalle gaskiya yana cikin buƙata, tun da ka ga haka can da kyat ka gano. To saboda haka kana iya gano halin da dan uwanka yake ciki, musamman yanzu kai ka san dan uwanka na cikin buƙatar kuɗi, yana musamman baka san takamaiman abin da yake da shi ba kai tsaye. Ga kuɗi, ga yara na buƙatar kayan sallah, ana buƙatar naman sallah, ana buƙatar abincin sallah, ana buƙatar abubuwa da za a tallafa ma 'yan uwa. Kai ka san akwai buƙatar taimako, ba sai an gaya ma ba. Wannan ana magana daga wanda yake da hali, ba ana magana kowa ba ne. Wanda yake da hali ya taimaka gwargwadon iyawar shi. Duk wanda ya taimaka, wa ma tunfiqu min khairin yukhlifu, duk abin da ka bayar na alkhairi Allah zai mayar muku da shi. Manzo Allah ya rantsuwa da Allah ya ce wallahi ma naqasa sadaqatu min mal, wallahi sadaka ba ta taɓa rage dukiya, sai dai ta haɓaka ta. To saboda ka yan uwa, a dalilin kawo wannan, jiyan da muhajirun suka yi don Allah, jiyan da suka yi. Wa taraku awtanahum li ajali al-jihad fi ko li ajali al-jihad fi sabilillah. Wa bayna al-ansar alladhina awaw rasulullah wa ashabu wa anuhum fi diyarihim, suka taimake su a gidaddajinsu. Ya ɗauki gida ya ba wanda bai da gida. Wa amwalihim, kuma da dukiyoyinsu, ya ba da dukiya, ba da jari, ga jari an shiga jari ka je. Shi kuma wannan shi ma yana zama matsala, a ba mutum jari ya ci amana. Shi ma inda za ka ba mutum jari sai dai ka ba shi kyauta, ko ba haka ba ne? Shi ma amana ta yi karanci, yan uwa musulmi. An ce duk wanda ya rance, hadisi ne cikin Bukhari, duk wanda ya rance da niyyar zai biya, wallahi sai Allah ya taimake shi ya biya. Yanzu in nan rance miliyan 1 wajen ka da niyya kyakkyawa tsakanina da Allah, ba dan in canye ta ba, to wallahi sai Allah ya taimake ni bi idnillahi na biya ta, in dai da niyya kyakkyawa na ansa. Hadisi ne ingantacce. Amma in na anshe ta da niyya yi bushasha, banza ta samu, to ba ni iya biyan ta. Sai Allah ya baka da dubarak.
Amma ka anshi da niyyar za ka je ka juya, ka yi bakin iyawarka, ka shiga can, ka fita can, ka yi ƙoƙari ka samu, ka dawo ka biya kuɗin mutane cikin mutunci, to wallahi sai Allah ya mutunta ka biya wa'annan kuɗin. In kuma wata ƙaddara ta haɗu, Allah ya alƙawarin zai biya maka wannan abu. Ko ba haka ba ne? To amma babban matsalar mu yanzu, in ka ɗauki duki kawa mutum, dole ka san to yaya za ya ta dawo ma. Da wuya ya dawo ma da ita. Kawai sai ya ga bushasha zai je yayi, ba kasuwanci zai je yayi ba. Shi na sa dole in mutum ya zo ya ce maka ranta min ₦1000, sai ka ce ga dai 500 wani, ba a samun dubun nan, ko ga 200 ba a samun ta. Eh, na baka. Saboda gada ma ya sa ma rai nai cewa za ka iya dawo mai da wannan abun. Kaga matsala ce. Mu kawai mutane amanoninmu sun yi haƙuri, sun yi ƙaranci, balle ya iya tallafa ma juna. Duk abin da ka ɗauka ka bayar, sai dai ka ba da shi kawai saboda Allah, ka san ba ka iya da ba ka tunanin ya dawo ma. Don ba ƙaramin mutum ba ne za ka ɗauki dukiyarka yanzu ka sallama ka bashi ya iya dawo maka da ita. Wallahi kaɗan ne daga cikin mutane, cikin 1000 bai wuce mutum biyu ko uku, illa man rahim Allah. To wannan duka abin da ya samu a kawo shi ba wai wani karatu ba ne na daban, kallon yadda wayannan bayan Allah suka yi ukuwa. Kalli Abdurrahman bin Auf da aka gwada mashi kasuwa, ya je kasuwa nan take zama mai kuɗi. Ya ce wa anuhum fi diyarihim wa amwalihim wa anfusihim fa ha'ula'i ba'dhum awliya'u ba'd. Wa'annan sashen su lallai masoya ne ga sashi, suna son junansu. Domin mi? Li kamali imanihim, saboda kammaluwar imaninsu, wa tamami ittisali ba'dhum bi ba'd, da kuma haɗuwar sashen su akan sashe. Sun haɗu, sun koma almu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da, sun koma ka annahum bunyanun marsus, kai ka ce wani gini ne haɗaɗɗe da ya ɗan fari da ɗan uwan shi. Idza ishtaka minhu udun tatada'a lahu sa'ir al-jasadi bis-sahri wal humma. Za ga yana nan yana kula da ɗan uwansa, yana target ɗin shi, yaya ɗan uwansa yake ciki, wani hali yake ciki, ya za a iya taimake shi, yaya za a iya agaza masa. Haka sahabbai suka rayu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine babu, shine sababu jiwa tsakaninsu, babu hasada. Sannan wallazina amanu wa lam yuhajiru, to inda suka yi imani amma kuma ba su yi hijira ba, malakum min walayatihim min shay, ay fa innahum qata'u wilayatikum binfisalihim ankum, sun yanke zumuntar da ke tsakaninku, sun yanke saboda sun je sun zauna garin kahirci, ba su dawo garin musulunci ba. Fi waqti shiddatil haja ila rijal, lokacin da akwai buƙatar mazaje da za a je a yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Falamma lam yuhajiru, lokacin da ba su hijira ba, lam yakun lahum min wayatil mu'minina shay'a, to ba su da wani abu na jibintar mu'minai, ba a jibintar su saboda menene? Ba su hijira ba. To ba su da wani rabo sai lokacin da suka hijira suka koma wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko wurin ƴan uwansu musulmai. Sai dai lakinnahum, sai dai su din, in intasarukum fi din, idan sun nemi taimakon ku a abin da ya shafi addini, ai li ajali qitali man qatalahu, don su yaƙi wanda ya yaƙe su, li ajali dinihim, kuma ya yaƙe su ne don addinin su, ƙiyayya ce ta addini. To fa alaikum an-nasr, kuna ya taimakon su a nan, kada ku bari a kashe yan uwanku gaban za a tarwatsa su. Wal qitalu ma'ahum, ku ya yaƙi tare da su. Amma man qataluhum li ghairi dhalika min al maqasid, amma wanda ya yaƙe su dan kabilanci, don wani abun duniya, ba manufa ta addini ba, to falaysa alaikum nasruhum, nan ba ku taimakon su. Kana taimakon mutum ne idan ya zama an taba shi ne don addini, amma dan kabilanci ƙoƙarin za ka sulhunta, ka ce a bar kabilanci, da'uha fa innaha madha mumtina, ku bar kabilanci, babu kabilanci. Ko ba haka ba ne? Manzo Allah ya ce kabilanci yana cikin umurul jahiliya, yana cikin menene? Shine al-fakhru bil ansab. Al'amura uku suna cikin al'amuran jahiliya waɗanda mutane wannan al'umma ba su barin su ko. Daga cikin menene? Shine al-fakhru bil ansab, ko shine alfahari, ni dan wane ne, jikan wane ne, kaza ne, kana alfahari da wannan. A kai alfahari da addinin musulunci. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa ko man ahsanu, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu abin da ya kamata ka yi alfahari idan ka ce ni musulmi ne. In wani ya ce shi Bahaushe ne, ka ce to ni musulmi ne.
In wani ya ce shi ba Fulatani ne, ka ce ni musulmi ne. In ya ce shi Ibo ne, shi Bayarabe ne, ka ce ni musulmi ne. Wa qala innani minal muslimin. Musulunci bai san ƙabilanci ba. To saboda haka ba ku taimakon su in dai dan wani guri na duniya aka yi wannan yaƙi. Amma in shi dan musulunci, wannan kuna da dama. Wa qawluhu ta'ala, sannan haka Allah ke cewa illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, ay ahadun bi tarkil qital, sai wanda yake da alƙawari da su na barin yaƙi. Fa innahum idza aradu almu'minina mutamayyizin alladhina lam yuhajiru qitalahum. To sai in wanda akwai sanayya tsakanin su da mu'mini, sanayya cewa akwai aje yaƙi. To in dai akwai alƙawalin aje yaƙi tsakanin su, nan ne ba ku taɓa shiga a yaƙi tare da ku. Fala tu'inu alaihim, fala tu'inuhum alaihim, ba ku taimakon su akan su. Li ajali ma bainakum wa bainahum min al-mithaq, saboda abin da ke tsakanin ku da su na alƙawali. To tun daga alƙawali ba za ku yi wani taimako gare su ba, sai dai ku bar su su je su yaƙi, ku taya su addu'a Allah ya ba su nasara. Sai Allah ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضكم أولى ببعض، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم.
Na'am. Har yau muna cikin abin da ya shafi abin da ake ce ma alwala'u wal bara. Alwala'u madha? Wal bara. Alwala'u wal bara. Soyayya don Allah da kuma menene? Kiyayya don Allah. A hadisi hasan, awthaqu al iman al hubbu fillah wal bughdu fillah. Imani ko igiya mu'mine suke, suna soyayya ne don Allah, suna kuma kiyayya menene? Don Allah. Shine alwala'u wal bara. To dole ne mutum ya so dan uwansa mumini, kuma dole ne ya ƙi kafiri. Dole ne a samu haka ga musulmi. In ba a samu haka ba, to fasadi zai yawa a bayan ƙasa, banna za ta yawaita, saboda zai koma baka da wata gira, baka wani kishi na addini. Duk sanda ka koma baka da wani aboki sai kahiri, baka da abokin mu'amala sai kahiri, to yaushe za ka iya ya kiran shi zuwa ga musulunci? Yau za ka iya yadda a yaƙe shi? Yau za ka yadda a yanke alaƙa tsakaninka da shi? Ba ka taɓa yadda. To don haka sai Allah ya jawo hankalinmu, ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Lallai su kafirai sashen su majibintan sashe ne, suna ƙaunar junansu. Saboda haka ku musulmai, illa tafa'aluhu, ko dai ku dinga son junanku, ku ƙaunaci junanku, ku so junanku, ku agaza ma 'yan uwanku, ku taimake su ɓangaren addini, ku koya masu addini, ku taimake su ɓangaren duniya, rayuwarsu duniya ta yi kyawu. In ba haka ba, takun fitina, to fitina za ta watsu, shirka da Allah zai yawaitu. Shine fitina mafi girma wadda gara kashin kai da ita. Wal fitnatu akbaru min al qatl. Al fitna ita ce ashirk. Fitina mafi girma ita ce shirka. Muku abin da muka ɗauka fitina babba, rashin kuɗi. Yanzu ka ga muna duk muna cikin alamun cewa babu kuɗi ko? Amma ba a cewa babu tauhidi, ba a cewa babu tauhidi. To fitina mafi girma ita ce rashin tauhidi. Wal fitnatu akbaru min al qatl. Ita fitinar rashin tauhidi ta yi zama bala'i fiye da kashin kai, fiye da menene? Kashin kai. Ita ce fitina mafi girma. To illa taf'aluhu takun fitna, za a samu fitina ta wayu a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da ɓanna mai yawa. Saboda haka gwada mai uwanku ƙauna, kamar yanda Allah ya tunatar da mu almuhajiruna wal ansar. To wallahi kuma mu zama irin wa'ancan mutanen wa'anda suke wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa, suna fifita buƙatar ɗan uwansu akan buƙatar su ko da suna da buƙatuwa. So ko mu zama irin wa'ancan ko bala'i ya yawaita a bayan ƙasa. Dole sai mun zama irinsu, mu zama irinsu. Tashabbahu bir rijali fa in lam takunu mithlahum. Ku yi kama da mazaje, in kun kasa kasancewa irinsu to ku yi kama, ku dan yi ƙoƙari ku yi koda wanka da kamar jirwaye. Domin inna tashabbahu bir rijali falahu ko ka domin shi kamanceceniya da mazaje rabo ne, za ka samu rabo. To saboda haka ana son ka kwaikwayi mazan jiya. Su wane ne mazan jiya? Su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne mazan jiya. Duk wani mazan jiya shirme ne. In dai kana son karanta tarihi mazan jiya, in mazan jiya su ne karanta tarihin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka gano an yi mazaji wanda duniya ba taɓa ansa tarihi, ba taɓa karanta tarihin da ya kai irin tarihin waɗannan mutanen ba, ba taɓa shaidawa da wasu mutane ba masu kirimci, masu mutunci, masu dattako, masu sadaukarwa, masu ciyarwa, masu ba da kai kamar waɗannan mutanen sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mutum yana iya ɗaukar dukiyarsa ga baki ɗaya ya bayar, bai baro naira gida ba, sai sabon manzan Allah sallallahu alaihi, ko ya ɗauki rabin dukiyarsa ya bayar, sai sahabban manzan Allah sallallahu. Sahabi ɗaya ya kai a ce ya samu dukiya ya je ya shawarci manzan Allah. Wai wani irin mutane ne wa'annan sahabban? Mutum ya samu wata katafariyar dukiya wadda tarihi bai taɓa samun ta ba. Yanzu kalli Umar bin Khattab, lokacin da ya samu wata katafariyar duniya, wata katafariyar menene, gona, ya ga ba wanda zai je ya shawara da shi, ya ba ya shawara kan wannan gonar, sai wane ne? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah, na samu wata dukiya wadda a tarihin rayuwa ta ban taɓa samun irin ta ba, menene shawarar ka game da ita? Menene shawarar ka game da ita? Ka ji Abu Talha da an ka saukar da ayat lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, yaji ce manzo Allah, wallahi babu abun da ke so irin wannan gonar ta Bayruha, na fi son ta da duk wani abu da na mallaka a duniya. Manzo Allah, ga ta nan, ka sanya ta inda Allah ya gwada ma, da a haifu araka Allah, ka sanya ta inda Allah ya gwada ma. Shin da Allah akwai irin wayannan mutane? Kana iya samar da mutane irin wayannan? Kana iya samar da su da har za ka zage su, ka ci amanar su? Da yawa ɗaiɗaiku samu dukiya zo wurin manzo Allah, ya za je yanzu Sa'ad bin Abi Waqqas mutuwa zai yaga kai, ya za a yi da wannan dukiya tashi, yarinya ɗaya gare shi, ya za a yi? Manzo Allah ga ya afa atasaddaqa bi mali, manzo Allah bari dai in ka yi mutu in sadakar da dukiya ta. Manzo Allah ce ko kusa. Haka sahabban nan suke, haka suke, haka zaka ta karanta tarihin su. Ji Uthman bin Affan yanda ya dinga sadaukar da dukiya ta, har sai da manzo Allah ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, duk abin da Usman ya bai sake cutar da shi, saboda irin yanda ya dinga infaƙin dukiya, ya dinga infaƙin dukiya. Ji Abdurrahman bin Auf, an ce irin wanga lokacin da aka ce an taɓa irin shi Madina, fatake shi sun shigo, an shigo da kwanteno nashi, kwantenoni ake cewa ko containers nashi, aka shigo da su garin Madina, ana cikin yunwa. Nan take aika matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ga kwantenonin nan a raba matalakawa da bayan Allah su bai buƙata, kamar a ce kayi oda daga wata ƙasa, an shigo maka da odar gaba ɗai, sai ka samu mutane suna cikin yunwa, ka ce duk aje a ba kowa buhuhuwa, mai buƙatar gero a bashi, mai buƙatar shinkafa a bashi, mai buƙatar kaza a bashi, aka taba mutane don kowa ya ƙoshi, a yi maganin talauci. Kuma ta haka aka maganin talauci. Ai manzamala ya karanta mu lokacin da muka yi wata muhadara, halin ash'ariyin, halin ash'ariyin, ta yadda manzan Allah yake yaban su. Su mutane ne wa'inda idan aka shiga cikin irin wannan ne aka ci kowa sai ya kawo abin da yake da shi gaba ɗaya. Amma yanzu ai tana yiwa sai ka ji abin kamar kaifa tusawwir, ya ake sawara abin, shin zai yi haka? Dan taimako aka so ka yi yanzu, dan taimako ya gagara. Kuma duk haka muke malam. In ji wani malam ya ce inna kullum fiha, duk mun afka a cikin wannan musiba. Dan taimako kadan aka so a yi, to su sai su haɗa duk kowa abin da yake da shi. Idan an haɗa an tara, sai a ce to bari a raba daidai, kowa a raba daidai. In an ka ce kowa zai samu kilan 100,000 duk masallacin nan, shikenan sai a ba kowa 100,000.
Sai kowa ya koma da jari guda. Kaga akwai wanda shi kuma Allah ya mai yana da hannun shi hannun baiwa ne, da ya je wannan 100,000 nan take za ga Allah ya mai da ita miliyan 1, miliyan 2, wani miliyan 3, wani miliyan kaza, wani kuma ko an bashi nan can ta zai yi. To kowa da baiwar da Allah ya mashi. To saboda haka suna yin haka wajen hanyoyin magance talauci. To saboda haka wannan ita ce, illa taf'aluhu, ko dai ku yi haka, takun fitnatun fil ard, ko fitina ta yawaita a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma fasadi mai yawa. To in mun zo insha Allah ta'ala za mu yi abin da ya rage game da abin da ya shafi wayannan ayoyi ko wanda aka karanta. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ci.